Ayin Allah kai mu ranar zaɓe, za mu yi zaɓen mu lafiya. Kuma wanda suka ce za su fito da kayan jifa mu sa hular kwano, mu muna nan tare da Allah, muna ta roƙo, kuma Allah da zai sa musu asiri. Duk wanda ya niyyar da hankali da ya jefe ma hular kwanon mu, to ba zai ji ba, za mu ba Allah ba zai ba shi wannan damar ba. Za mu ci zaɓen mu lafiya, ba wani kace na ci ba wata hular kwano. Wannan hular ku da muke sa irin wannan ɗin da kuma da wannan APC yake sa, za mu ci gaba da sa, kuma za mu ci gaba da addu'a. Dama gwamnan Neja ya faɗa, ya ce yan Lakurawa wannan dai to na cikin gari gashi nan muna ganin su. Saboda haka sai ka ce yan ta'addan nan ma suna cikin gari, suna cewa za mu sa hular kwano, hular kwano. Allah ya tona musu asiri. Da girma shugaban kasa, ci gaba da sa wuta, buɗe wuta sosai, duk sai sun gama fitowa, Allah ya mana maganin su. To dam ɗin yana nan daram dam, lafiyarsa kalau, ba abin da ya same shi, illa iyaka ruwa ne ya cika shi ya kai gejin da dole zai haura ya tafi kuma hanyar da ya saba bi. Dam ɗinmu lafiyarsa kalau, dam ɗinmu na Tiga lafiyarsa kalau, dam ɗinmu na Challawa Goje lafiyarsa kalau, ba abin da ya same shi, illa iyaka kowanne ya ɗebi ruwan da zai ɗiba, sauran dole ya haure ya bi spillway ya gangara ya tafi. Ba sabon abu ba ne, duk shekarar nan guda 40 haka yake, ko shekara 50 na Tiga haka yake, ba wani sabon abu ba ne. Ko da haka mun ba da sanarwa satin da ya gabata, wasu ba su ji sanarwar nan daidai ba, kuma suka je suna yaɗa abin da ba shine daidai din ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar duk shekara yadda muke ba da sanarwa na aikace-aikacenmu, musamman wanda ya shafi dama-daman da muke kula da su. Bana ma Allah ya kama lokacin da za mu jawo hankalin al'umma game da dama-damanmu guda biyu, manyan dama-damanmu guda biyu, da Tiga Dam da kuma Challawa Goje Dam. A shekaran jiya dam ɗinmu na Tiga ya cika ya batse, ya ɗebi ruwan da zai iya ɗiba, wanda sauran idan ya kawo cika irin wannan yake haurawa ya bi layin da yake tsiyayewa, ya bi har zuwa Jigawa, ya wuce har zuwa kogin Chadi. Saboda haka shekaran jiya da dare ruwa ya kai level ɗin da ya kai 27.04 meter akan gauge level na 522.86 meter, wanda muka samu shigar ruwa 0.26 meters, kuma ya kai abin da zai ɗiba kenan. Duk ruwan da zai shigo cikinsa yanzu zai haura ta hanyar da ake kira spillway, sai bi hanyarsa ya tafi har inda zai shiga cikin tafkin Chadi. Idan wannan lokaci ya zo, muna gaya wa mutane su kula kada su sa wani abu akan hanyar ruwan nan, domin kada ya tafi da shi, kuma kada wani ya je ya ce zai kai ko dabbobinsa ko ya yi gini ko masu ɗan noma gefen wurin ko kuma masu sa kayan sana'arsu a gefen wurin, domin kada su yi asara. Wasu in mun faɗa ba sa ɗaukar wannan gargaɗi da muke yi, suna ɗauka kamar abin wasa ne. To sai ka ji an ce an samu ambaliyar ruwa ta cutar da su, ko kuma ta kai ma ga masu taurin kai har samu asarar rayuka. To dam ɗin yana nan daram dam, lafiyarsa kalau, ba abin da ya same shi, illa iyaka ruwa ne ya cika shi ya kai gejin da dole zai haura ya tafi kuma hanyar da ya saba bi. Dam ɗinmu lafiyarsa kalau, dam ɗinmu na Tiga lafiyarsa kalau, dam ɗinmu na Challawa Goje lafiyarsa kalau, ba abin da ya same shi, illa iyaka kowanne ya ɗebi ruwan da zai ɗiba, sauran dole ya haure ya bi spillway ya gangara ya tafi. Ba sabon abu ba ne, duk shekarar nan guda 40 haka yake, ko shekara 50 na Tiga haka yake, ba wani sabon abu ba ne. Saboda haka mun ba da sanarwa satin da ya gabata, wasu ba su ji sanarwar nan daidai ba, kuma suka je suna yaɗa abin da ba shine daidai din ba. Misali, akwai wanda suka ce wai dam ya balle. Dam baya balle, an da dam ya balle Kano ma gaba ɗaya ta tashi. Saboda haka dam ya cika ne, ya ɗiba abin da zai iya ɗiba. Zan ba da misali, kamar kwanan awo ne ya cika tsirtsir, to duk abin da ka ɗora a kansa zubewa zai ƙasa, amma ba zai sa kwanan ya fashe ba ko kwanan ya zube ko wanda yake cikin kwanan ya zube. Abin da yake faruwa kenan. Saboda haka muna kira ga al'umma su kula, duk wanda ya je bi ta wannan, ya je sa kayansa hanyar ruwan nan, to ruwan nan wataƙila ya tafi da shi. Idan mutum ya je gini akan hanyar ruwan nan ta zo, wataƙila ya samu asara.
Saboda haka muna kira ga duk wanda suka sani sun je sun yi wani abu kan hanyar wannan ruwa, to su kula, ruwan nan ya fara haurowa, wataƙila tafi da kayan su, kuma in gida ne ma wataƙila tafi da shi. Haka dai, to muna fata Allah Ubangiji ya kiyaye. In jiki ya ji, ake cewa gangar jiki ta tsira. Da madaman mu lafiyar su kalau, ba abin da ya same su. Kuma alhamdulillahi ruwa ya cika yanda ake buƙata. Domin me? Domin duk inda ake zuwa a cire abin da yake hana ruwa ya cika dam, wannan shekarar mun yi wannan. Mun je mun cire bishiyoyi, mun cire ciyayi, mun cire kacala, mun cire duk wani abu da yake tare ruwa ya hana shiga inda ake so. Saboda haka alhamdulillah ruwa ya kai yadda muke buƙata, ya kai yadda ake so, illa iyaka wanda duk ruwan da zai shigo cikin sa yanzu shine zai haura ya wuce. Saboda haka muna kira ga al'umma su kula, su kwashe kayan su da kan wannan hanya, su bari ruwa ya tafi inda Allah ya sa zai tafi, har jihar Jigawa, har ma ya shiga cikin kogin Chadi. Allah Ubangiji ya ba mu damuna mai albarka. Allah Ubangiji ya sa abubuwan da muka shuka ya sa musu albarka, mu amfane su, kuma Allah ya kawo sauƙi ga dukkan abin da muka sa a gaba. Muna ƙara gode mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya ba da dama kan wannan Renewed Agenda on Food Security. Muka yi wannan ayyuka na share hanyar ruwan da zai cika dama-damai da kuma share hanyar ruwan da zai tafi a kanal kanal, canal canal zuwa gonakin mutane domin su yi noma da kuma noman rani. Allah Ubangiji ya sa muka tabaɗi lafiya. Na gode.
Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, a daidai wannan gaba, a jiya Laraba ake ganin an kaɗa gangar siyasar kakar shekarar 2027 wacce za a taka leda. A gefe guda, waɗanda suke zawarcin kujerar shugabancin ƙasa, musamman ma shi kansa madugun hamayya na ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ya ɗanyi waɗansu maganganu musamman da ake ganin sun shafi harkar man fetur da tallafin da yake ikirarin idan ya samu nasara zai janye. Shin da me kake ganin za ku tallata jam'iyyar APC, wannan abin da ya faɗa kamar ya daɗaɗa wasu 'yan Najeriya?
To, ba mamaki duk ɗan adawa ya zo ya faɗa abin da ya ga dama domin ya jawo hankalin waɗanda ba sa kai hankalinsu nesa. Idan muka koma kakar takara ta 2023, mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya yi takara. Mai girma shugaban ƙasa na Najeriya na yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi takarar shugaban ƙasa. Haka Peter Obi, tsohon gwamnan Anambra, shi ma ya takarar shugaban ƙasa. Duk da wanda suka takarar shugaban ƙasa a wannan lokaci, kowanne cikinsu ya ce idan ya samu dama zai cire tallafin mai domin sace kuɗin ake yi. Girma shugaban ƙasa ya faɗa, Atiku Abubakar ya faɗa a wancan lokacin, BBC ta yi masa tambaya, za ka cire? Ya ce zai cire. Ya faɗi dalilansa, kuma dalilan da suna nan ba su canja ba. So wannan ma zaƙin baki ne domin a sa mutane zuma a baki, amma kuma daga baya ta zama maɗaci. Wannan abu da mai girma shugaban ƙasa dukkan sun yi alƙawarin za su yi shi dama can, kuma tunda sun yi alƙawari gaba ɗayansu, yana hawa ya cire shi, domin abin da mutane ba su sani ba shine a lokacin nan ƙasar nan ka kira ta ta ruguje, tattalin arziki ya ruguje gaba ɗaya, za ka same shi haka yake. A lokacin ba ma kuɗin ma da za ka biya tallafin, babu shi kwata-kwata, ya ƙare. Da girma a lokacin shugaban bankin Najeriya, a Sarkin Kano Sunusi na biyu, ya ja hankalin shugabanni tun lokacin nan cewa idan aka ci gaba da haka Najeriya ta ruguje. Wacce take kula da World Trade ta yanzu, kuma a lokacin tana minista na kuɗi na Najeriya, wannan
Ngozi.
Ngozi Iweala, ta faɗa ta ce wannan abin ba zai ɗore ba, kuma duk ƙasar take so ta ci gaba wannan abin ba zai ɗore mata ba. Saboda haka abin da ake biya tattalin ake biyan kuɗin man nan ma babu shi. Saboda haka zama daɗin baki ne wanda zai sa ƙasar ta kuma komawa baya. Saboda haka wannan magana ce wacce take da ɗan adawa domin daɗawa yan wanda suke ganin su ne lokacin su ne, dole a basu daɗi. Amma duk mai hankali ya san wannan tsari da aka shi ne daidai. Domin me? Cire tallafin nan ya ba da damar yanzu ku je ku duba jihohi abin da suke samu ya ninka kusan sau shida cire tallafin tattalin arzikin nan. Kuma mu alhamdulillah muna gani a jihar Kano. Domin me? Domin mai girma gwamnan Kano Abba Gida Gida, kun ga ayyukan da yake yi. Inda ba shi tallafin nan duk ba za a wannan ayyukan ba. Kuma ya zauna yana ganin cewa yan adawa suna so su ƙwace kuɗin.
Ya ji akushin da suna cewa dole ya ɗauko akushinsa ya taho da shi inda zai tabbata akushinsa ya tsira, a ba shi dama da akushin nan ya aje a ta aiki. Kuma haka ta faru, ya to da akushin nan, ya to da shi APC, kuma dama APC ta ba da dama a samu wannan akushin, a samu wannan kuɗin, a yi mutane aiki. Kuma gashi na aiki ana ta yin sa. Amma da kafin ya dawo cikin APC, wanda suke adawa yin suna so su karɓi mulkin, suna nan suna ta cewa akushin nasu ne, suna ta kwashe kuɗin. Kowa je ya duba, ba bane ɓoyayye, ka je ka googling, ka je ka tambaya, ka je ka komai, za ka cewa kuɗin da ake samu a kowace jiha yanzu ya ninninka ninkin ba ninkin. Saboda haka mutane ba su ga aiki ba, sai su tambayi gwamnan su, su tambayi chairman ɗinsu ko councilor su. Amma kuɗin da aka shirya tallafi an dawo mutane da su a jiha, ana samun ƙari wajen samar da ingantacciyar abubuwa da shafi lafiya, da ya shafi gyaran tituna, da ya shafi makarantu, da ya shafi tallafin wannan yake da suna asibitoci da sauransu. Jiya nan mai girma shugaban ƙasa ya ba da dama cewa duk kuɗin da aka nemo daga EFCC da ta kwato daga hannun da suka handame, yan adawa da suka handame su gaba ɗaya, ya ce a mai da su a ba ɗalibai, wato a ba ɗalibai su samu damar biyan kuɗin makaranta. Kowa zai gani, zai faɗa. Ko ɗaliban mu gaba ɗayan Najeriya yanzu, in ka ga mutum baya karatu, to shi ya sa kansa. Kuma shugaban ƙasa ya ba da dama a ba kowane ɗalibi rancen kuɗin karatu, ya je ya ta yi har sai ya gama ya kama aiki. Duk wanda Allah ya ba shi dama ya biya domin na ba su masu amfana. Kuma ka samu aikin ba dai an samu maka ilimi, kuma ana fata da ka samu ilimin nan ka zo kai ma ka ba da gudunmuwarka kamar yadda ƙasashen gaba waje suka ci gaba da irin wannan tsarin. Kai ma ka zo ka ba da irin gudunmuwarka, mu zama ma kamar ƙasashen da suka ci gaba, su America, su China, su Japan da dai sauransu. Duk ƙasa ta ci gaba haka ake yi. Mai girma shugaban ƙasa kuma ya yi wannan. Saboda haka dan adawa ya ce zai dawo, me ma ba zai faɗa ba.
A baya akwai waɗanda suke kirarin cewa muddin aka ce an busa usar ɗin kakar zaɓen 2027, Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, ko ku yan APC za ku saka hular kwano wuraren da za ku je ku tallata manufofin shugaba. Shin wanne talla za ku ɗauka ku haska wa al'umma wuraren da kake ganin babu maganar saka hular kwanon da ake magana?
Eh, to da jin saboda sun shirya za su ɗauko igwa kenan, amma ba haka ba sun shirya wani tsarin kenan. Don shi dama abin da ake fama da shi kenan. Kullum ana cewa mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kullum tsarinsa shine kawo tsaro ƙasar nan. Kowa ya sani yanzu dai yadda kuɗin da ake kashewa harkar tsaro ya fi na kowane lokaci, kuma alhamdulillah muna ganin abin yana ta yin ƙasa ƙasa. To ashe ka ji ga Lakurawa nan sun ce ba za mu fito ba sai mun sa hular kwano. To ashe dama sun shirya, su ne suke hana ma tsaron ya zauna lafiya. To kun ga yanzu mutanen ƙasa, ku san wanda suke kawo tashin hankali a ƙasar nan. Kun ji muna zaman mu lafiya, wai za ba sai mun sa hular kwano za mu yawo. Sun ga sun shiga dajin, an je an koro su, sun dawo cikin gari, yanzu za su yi ɓanna. To ta Allah ba ta su ba, ba wata hular kwano. Wannan hular ku da muke sa irin wannan ɗin da kuma da kuke duk wannan APC yake sa, za mu ci gaba da sa, kuma za mu ci gaba da addu'a. Dama gwamnan Niger ya faɗa, ya ce yan Lakura wannan dai to na cikin gari gashi nan muna ganin su. Saboda haka shi ka ce yan ta'addan nan ma suna cikin gari, suna cewa za mu sa hular kwano, hular kwano. Allah ya tona musu asiri. Da girma shugaban ƙasa, ci gaba da sa wuta, buɗe wuta sosai, duk sai sun gama fitowa Allah ya mana maganin su. Haka za mu je layin mu campaign ɗinmu. Yanzu misali, in ma kana maganar ci gaba, dan Allah da Annabi, wa kake so a Kano yanzu? Sanatocin mu me ba su yi mana? Yan majalisar me ba su yi mana? Me ba a yi mana? Me ba a yi mana? Mu dai in kafin mu je mu yi Allah, wato nuna Allah wato rashin godiya. In duk abin da Allah, duk abin da ake so mu dai a Kano, in kaga mutum ya kuka, to sai dai dama irin mutanen nan ne wanda ba su da arziki. Amma dai kan mu alhamdulillah APC ba tana abin da ya kamata a Kano.
A Kano ana bugar ƙirji ko a ce wani abu ne gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta kawo al'ummar jihar Kano. Wasu kan jefa ayoyin tambayoyi akan wannan. Wani bugun ƙirji dan APC zai yi ce ga abin da Tinubu ya kawo Kano ko ya kawo Arewa?
Bari ka gani, bugun ƙirji sosai. Ba abin da ba a APC ba, abin da shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya ba ta yi ba a Kano. Na ɗaya, kunnen ka kaji mai girma shugaban ƙasa ya ce ya sa kuɗi sama da biliyan 250 za a yi rail a cikin jihar Kano. Light rail, wanda tun gwamnatin mu ta 2011 ƙarshen Kwankwaso ake so a wannan aikin, ba a yi ba, sai yanzu shugaban ƙasa ya fara. Sannan ka je akwai Eastern Bypass, hanya ga ta nan sabuwa dal, kowa ya je nan yake suna Tokarawa. In ka tara daga nan ba za ka fita ba sai can gaban Kabi. Shi ma an sa kuɗi an fara aikin, duk mai so je ya gani. Bai fi sati 2 ba, amma da ba shugaban ƙasa shawara kan modern media Abdulaziz ya zo gwamnan da kwamiti ta yi kuna ciki wanda kuka je ga wannan aikin.
Ka je Eastern Bypass, ga tana kusa gama ta. Sannan kuma ka je titin jirgin ƙasa tun daga Lagos, gashi nan, ka je shekara, gashi nan yana kowa je da wani yana nan, gashi nan an kusa gama. Amma canja hanya yanzu ba babu ba tsakaninka da kaji mutar sai ka fita ba, saboda ana titin jirgin sama a hanya, a titin jirgin ƙasa a hanya. Bai fi sati ba, akwai kwana 10 mai girma chairman na FAAN suka zo da minista na aviation Kano, suka buɗe ɓangaren a Terminal Aminu Kano. Kuma a wurin ya ce gashi nan ana aikin sabunta runway da Kano, an ware kuɗi 40 70 biliyan, ana mun je mun gani da idan mu ana aikin a wurin. Wani mutanen suke sai mutum ya sai ya da suna Tinubu ya shigo ya shiga gidanka, ya baka ruwa, ya baka fiya wata ka sha, sannan zaka ce yana aiki. To kake so shugaban kasa yi ya zo ya aikin da kansila zai yi, ko abin aikin da chairman zai, ko aikin da gwamna zai yi? Duk aikin da federal government za ta yi ta ne Kano. Akalla ba a ƙasar ba, yanzu ka tafi har ka je ya take da suna Abuja, an kusa gama aikin ta. Kuma wacce hanya ce tafi wannan girma a Kano, a Najeriya? Sannan ana gyara ruwan Kano, da kuɗin Kano ake gyara shi. Shekarun shekaru ruwan Kano ya iya ruwa, amma shugaban kasa ya zo ya sa kuɗi ana gyara ruwan Kano a Tambura, kowa je ga ana aikin nan. Kuma aikin da mashi federal gama irin wannan aikin manyan ayyuka ne, ba wai abin da za ka je kasuwa ba ne kaso. Yanzu gyaran wuta, kasuwa za ka je kaso transformer, akwai ga transformer kace za ka saye ta yanzu a kowace sayan shekara 3 ana yin ta. Ba fa wai aka ɗauko ta ba yanzu ka ce kana son ta, sai an maka shekara 3 ana gina ta sannan aka wuta. So duk wannan aikin gashin sa tafiya ana ta yin su. So me kake so mu ce, me kake so shugaban kasa yi a Kano? Kuma sannan lokacin da ake da yan adawa suka je suka sai abinci suka ɓoye, kullum sai ya turo tireloli garin nan na shinkafa da tawa. Kun sani yan jarida, an kama waɗannan mutanen da suke cin amanar gwamna a lokacin, chief of staff na gwamna a lokacin, an kama shi a gidansa ana canja. Gashi nan hoton Asiwaju ne ya kawo shinkafa Kano da hotonsa a jikin, ya take da suna, shinkafa da aka kawo a jikin buhun, ana cirewa ana canja buhu, ana kai shi kasuwa ana sayarwa. Tun ake so yi. Sannan kuma ana yin cash grant domin yaran su je makaranta mata. Agile komai ka sani ba abin da ba tafiya. Ga mutane abin da ba sa so shine a ce ana aikin alheri, ko kuma sun faɗa ana aikin alheri. Mu ma kan muna haɗe jama'a ne. Kowa lokacin da mai girma sanatan mu na Kano ta Kudu ya ce mai girma shugaban ƙasa ya sare ya sa kuɗi 90 biliyan a je a yi fitar da sabon wurin noman rani, kowa ya je yanzu ya duba ana yi. Mu ne consultant, muna zuwa muna duba wannan aikin yana tafiya. Ka je nan Bunkure, ka je Barkun, ka je wannan yake da suna Gwamma sakta, duk gashi na ana ta aikin ruwa. Me kuke so yi? A samar da tsarin da za mutane za su samu cin hanyar cin abincin su. Duk waɗannan su ake nema, kuma yana kuma duk ƙasar da ake yayatawa ta ci gaba, ku je waɗannan abubuwan ne su ne ake cewa ta ci gaba. Amma mu Najeriya ba mu da waɗannan. Mai girma shugaban ƙasa yanzu ya zo yana yi, kuma shine sai a ce ba a ci gaba. Kuɗin da aka yanke na da shi ake wannan da an wawure kuɗin ba a yin su. Kaɗan ma rage maka daga cikin abin da mu muke yi.
To daga ƙarshe mu kalli ita kanta jihar Kano a saƙonka na ƙarshe, musamman wasu na cewa akwai nuna bambanci tsakanin 'yan tsohuwar APC da kuma su kansu waɗanda suka shigo ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wasu na kallon cewa anya irin wannan rikicin cikin gidan ba zai sa a samu na ƙasa a ƙuri'un da kuke fatan tara
shugaba ba wani abu da zai sa a samu na ƙasa. Ƙuri'un mu sa nan daren dam, Allah ya yarda za mu washi, za mu cinye za na wata jami'a take tukuna. Da wace jami'a muke takara yanzu? Kai dan jam'iyya, dan kai Shamsu dan jarida ne, wace jam'iyya ce a Kano? Ga mun sunanta in ka sani.
Misali ga NDC na tana da mataimakin shugaban takararta.
ƙasa Da gwamna ba, ina sauran takarkarin?
Ɗan takara.
Babu. Yanzu an yi zaɓe kwanan nan da yake ba ta da komai ma a jihar Osun ne ko Ekiti ne aka yi zaɓe ko Osun ko ba ta ɗan takara na gwamna, ba ta ɗan takarar komai a can saboda ba mutane.
Ba ja da baya ce ba.
Ba wani to ja da baya dan mata ja da baya kenan. To za mu ci guda mu ta ja da baya a Kano. ADC da su Atiku yake faɗa nawa ta samu a Osun? Ko tsakanin aiki kowa ya yaba wannan zaɓen, an ba kowa zaɓa abin da yake so. Mai girma shugaban ƙasa ya ba kowa zaɓa abin da yake so. Amma sai gashi ana magana 400,000 da yan kai, ka zo kana da ƙuri'a 1,700, kuma ka ce kana takara da shugaban ƙasa. Ko a nan ma kada shi an kamar yadda ake juya abin nan ana biredi ɗin nan ko haka muka lallasa su a ƙuri'a. Nan ma Kano haka za mu yi Allah yadda. Dama can APC tsohuwa ta ci zaɓenta. Yanzu kuma muna da 938,000 a lokacin nan. Yanzu kuma ƙuri'a miliyan ta biyo mu. Ya za ka ce za mu yi tsoron wani wai wata da sunan ta maka ce
'Yan tsohuwar APC ko NDC?
A wai Jam'iyya adawa.
NDC.
Eh. Sai da wani tambaye kayan takararta na sanata na tsakiya. Ba ka sani ba. Waye na
Ga Gawuna tsakiya.
Waye na? Okay, to haka ne fa. Waye na tsaki, waye na arewa, Kano ta Arewa?
Gashi can sun tsaye da Injiniya.
Ka duba. Ka duba shi mai girma ɗan takararmu na wancan lokacin, Gawuna, ya koma, amma duk wanda suka bi last week suka faɗa a social media cewa sun bar wannan tafiyar sun dashi kaɗai suka bari, shi ma kuma zai dawo zaɓi tafiyar tamu.
Ina sauran magoya bayan?
Ah, za su rubuta sun dawo, ko ba gani ba? Ai duk kuma gani ba ko yin jarida. Saboda haka kai bi ba ka ganin social media, zan nuna maka da kaina sun dawo saboda ake takara. Sannan kuma ka ce wani hayo muna da ƙuri'a wajen muna miliyan 2, ka ce wani za mu ji tsoro. Ayin Allah kai mu ranar zaɓe, za mu yi zaɓen mu lafiya. Kuma wanda suka ce za su fito da kayan jifa mu sa hular kwano, mu muna nan tare da Allah, muna ta roƙo, kuma Allah da zai tona musu asiri. Duk wanda ya niyyar da hankali da ya jefe ma hular kwanon mu, to ba zai ji ba, za mu ba Allah ba zai ba shi wannan damar ba. Za mu ci zaɓen mu lafiya. A wani kace na ci shugaban ƙasa zai ci zaɓen sa da shi da mataimakinsa Shatima, Gwamna Abba Kabir zai ci zaɓensa da shi da mataimakinsa Murtala Sule Garo, sanatan mu DSP na ƙasa baki ɗaya Barau Jibrin Maliya zai ci zaɓensa a Kano ta Arewa. Haka mai girma a Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau zai ci zaɓensa a Kano ta Tsakiya. Haka mai girma Sanata Kawu Sumaila shi ma zai ci zaɓensa a matsayin sanata na da ke wakiltar sanata da kudu, Kano ta Kudu. Yan majalisar mu na tarayya, yanzu misali kana da Abba Bichi, wai ka ce wani wai kana tunanin wani za mu yi wani waye ne da sauransu. Ana jin ma kai wannan kamata ya kaje ka je su gifari, domin ka yi sabo ma wata kila ka domin ka ki gode wa Allah. Kuma duk wanda ki gode wa Allah haka ya shiga matsala.